حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل.
Godiya baki ɗayanta ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda muke neman agajinsa da tanyansa, muke neman tsarinsa daga sharrun kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi, babu wani da zai iya ɓatar da shi, wanda kuwa Allah ya ɓatar da shi, babu wani da zai iya shiryar da shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi, kuma Muhammadu ɗan Abdullahi, farin jakada, almakiyul qurashiyu sallallahu alaihi wasallam, manzansa ne. Salati da aminci su tabbata ga manzan tsira Muhammadu ɗan Abdullahi, farin jakada, da iyalansa da matayensa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Bayan haka, ya ku ‘yan uwa masu girma, ku sani cewa a wannan lokaci mutane suna rayuwa cikin kunci da matsi, mutane suna rayuwa cikin wato ainihin baƙin ciki da ruɗani, wato ainihin farashin kayayyaki yana hauhawa, abinda mutane suke samu na kuɗin shiga kuma yana ƙara ƙasa. Wannan yana tsananta talauci a tsakanin al'umma, wannan yana haifar da musiba da tashin hankali, wannan yana haifar da ƙuncin rayuwa a tsakanin mutane. Mutane suna rayuwa a cikin talauci, jagorori kwa babu ruwansu, ba sa ɗaukan wani mataki na ƙoƙarin sassautawa al'umma, na ƙoƙarin nuna jin ƙai ga al'ummar da suke jagoranta. Mutane suna cikin musiba mai girma, sai dai ba za mu manta maganar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Duk lokacin da muka tsinci kanmu cikin kunci da tashin hankali, duk lokacin da muka tsinci kanmu cikin damuwa da rashin wato ainihin tabbas a rayuwa, ba ma bari tashin hankali ya raba mu da koyarwar manzon mu sallallahu alaihi wasallam. Muna komawa manzon Allah ne mu ga wani irin tanadi, wace irin tarbiyya yayi mana, me ya hore mu da shi idan mun tsinci kanmu a cikin irin wannan hali, hali da mutane suke rayuwa na kunci da tashin hankali. Idan muka koma cikin Sunan na Imamu Darimi, za mu tarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Idza asaba ahadakum musiba", idan wata musiba da tashin hankali ta samu ɗayanku, idan wani a cikinku ya gamu da wata musiba, "falyadhkur musibatahu bi", ya tuna musibarsa, ya tuna tashin hankali, ya tuna jarrabawar da Allah yi masa dangane da ni. Annabi ya ce in ka tsinci kanka cikin tashin hankali, to ka tuna tashin hankalin rashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce: "Fa innaha a'zamil masa'ib", tashin hankalin rashin manzon Allah, barin duniya da manzon Allah i, Annabi ya ce ita ce mafi girman musiba. Idan ka tsinci kanka a cikin wata musiba, to ka tuna musibar rashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai wannan ya rarrashe ka, ya nuna ma abin da kake ciki ba wani abu bane. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi da wannan hadisi shine wanda ya tsinci kansa cikin musiba ya tuna mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ce mafi girman musiba da ɗan adam zai tsinci kansa a ciki. Inna hal hadisatul jalila, wani abu ne mai girma da ya tashi ya faru, da ya ɗimanta duniya, ya tashi hankalin sahabbar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alfaji'atul azima, wani tashin hankali ne wanda ba a san iyakarsa ba. Alkarithatul baqiya, wani bala'i ne wanda yake tabbatacce baya tafiya. Tunda Annabi ya bar duniya, musibar barin duniyan Annabi sallallahu alaihi wasallam bata taɓa gushewa ba, koyaushe tana nan. Musiba ce mai girma wanda babu wata musiba da ta kaita. Da tuna ta ne, da zama ne mu karantar da kanmu wannan musibar, insha Allahu za mu wato ainihin samu sauƙin musiba da muke ciki. Wannan musiba kwa ta Rashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta fara ne da ciwon kai. Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi ya fara ne da ciwon kai. Wasu daga cikin malaman tarihi suka ce tun a hanyarsa ta dawowa daga Hajjatul Wada ya ji kansa ya fara sarawa, yana ciwon kai. Dan tun daga wannan ciwon kai din Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara. Shi yasa Imamu Ibn Hazmin a cikin littafinsa Jawami'u Siratun Nabawiyya yake cewa wa kanat muddatu maradihi alaihi salamu 12 yawman. Ya kasance kwanakin jinyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kwanakin da Annabi yayi yana jinya kafin ya bar duniya, kwanaki 12 ne, in ji Imam Ibn Hazmin. Ice ibtada'ahu suda'u yawmal khamis, ya fara ne da ciwon kai ranar wata Alhamis sallallahu alaihi wasallam. Wa qila bal 14 yawman, wasu malaman tarihi suka ce kwanan sa 14 yana wato ainihin jinya. Wancan yaran ko su shiru ko su fita daga masallacin nan. Ya fara ne da ciwon kai, yayi kwana 12 ko 14 sallallahu alaihi wasallam yana jinya, sannan kuma ya bar duniya, tsira da aminci su tabbata a gare shi. Muhammad bin Ishaq, malamin siran nan, Allah yi masa rahama, yake cewa raja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min hajjatil wada. Ice Annabi ya dawo daga Hajjatul Wada fi Zulhijja, a watan Zulhijja. Wannan Hajjatul Wada hajjin Annabi kenan ƙwaya ɗaya da yayi tattal a musulunci sallallahu alaihi wasallam. Tunda Annabi ya yi hijira ya tafi Madina, bai taɓa yin aikin hajji ba sai wannan hajjin, wanda a cikinta ne ya yi summary na da'awar da ya yi shekara 23 yana yi. Ya yi bankwana da duniya baki ɗaya, ice khuzu anni manasikakum la'alli la alqakum ba'daha. Ice ku koyi aikin hajjinku a gurina, watakila ba zan ƙara gamuwa da ku ba, zan bar duniya. A wannan aikin hajjin, bayan ya yi wannan bankwanan ya dawo, Muhammad bin Ishaq ya ce Annabi ya dawo daga aikin hajjinsa fi Zulhijja, a watan Zulhijja, faƙama bil Madina, ya zauna a garin Madina baqiyatahu, har ƙarshen Zulhijja ya ƙare, Annabi yana zaune lafiya a garin Madina. Wal Muharram wa Safar, ya zauna, watan Muharram ya kama, Safar ma ya kama, suka ci suka cinye. Annabi ya tashi rundunar Usama bin Zaid, ya shirya rundunar Usama za su fita yaƙi. To a wannan lokacin ne Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutane suna shirin fita yaƙi, rundunar Usama a cikin ta hadda Sayyidina Umar, sai Annabi ya fara rashin lafiya. Usama bin Zaid ya ce, ya Rasulallah, hankalinmu ba zai kwanta ba, mu fita mu tafi yaƙi mun bakka baka da lafiya, ka bar mu dai mu gaya jikin naka zai kama. Annabi ya yi shiru, bai ce komai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara rashin lafiya. Wani ɗaya daga cikin malamai yake cewa fil yawmi tasi'i wal 20 min shahri Safar, a ranar 29 ga watan Safar, ranar Alhamis, Annabi ya fara rashin lafiya, shekara ta 11 bayan hijira, watansa 3 da dawowa daga wato ainihin Hajjatul Wada, ko ka ce wata 2 da 'yan kwanaki da dawowa daga Hajjatul Wada. Ya ƙarashe watan Zulhijja, ya yi watan Almuharram, ya yi watan wato ainihin Safar, 29 ga watan Safar, ranar Alhamis, ya fara rashin lafiya sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya daga cikin mawali na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana ce da shi Abu Muwaihiba. An yi ruwayar hadisi daga gare shi, ya ce ba'asani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ice Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya kira ni, ya aike ni, min jaufin laili, da daddare. Faƙala ya Aba Muwaihiba, Annabi ya kira ni cikin dare ya ce, ya kai Abu Muwaihiba, inni qad umirtu an astaghfira li ahli al-Baqi, an umarce ni na nema wa sahabbaina da suke makabartar Baƙi, na nema musu gafarar Allah.
Na je na yi musu addu'a. A wata ruwayar, kamar yadda take wajen Imamul Baihaqi, Annabi kwana 3 yayi yana zuwa, tsira da aminci su tabbata a gare shi, yana yi musu addu'a. Yace da Abu Muwaihiba: "Fantaliq ma'i, tashi mu je, mu je ka raka ni." Abu Muwaihiba yace: "Fantalaqtu ma'ahu", na tashi muka tafi tare da manzon Allah cikin dare kenan, muka tafi makabartar Baƙi. Falamma waqafa baina azhurihim, yayin da ya je ya tsaya ya sa kabarurrukan makabartar Baƙi a gabansa, tsira da aminci su tabbata a gare shi, ƙala, sai Annabi ya ce: "Assalamu alaikum ya ahlal maqabir." Ya ce: "Amincin Allah ya tabbata a gare ku, ya ma'abuta makwantai, ya ma'abuta kushewa, ya ku waɗanda kuke cikin kabarurruka, amincin Allah ya tabbata a gare ku." Ice: "Liyahni lakum ma asbahtum fihi mimma asbaha fihi nasu." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Madalla da tsintar kanku da kuka yi a cikin kabari fiye da abin da mutane suka tsinci kansu a ciki a halin yanzu." Bi ma'ana, yana musu madalla gara da suka mutu suka bar duniya saboda musibar da take duniyar a lokacin Annabi yana raye. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Lau ta'lamuna ma najjakumullahu min", da kun san abin da Allah ya tseratar da ku daga gare shi, kuma da kun ga cewa ashe gara cikin kabarin da gara ƙasan ƙasa da samanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kai, Abu Muwaihiba ice, ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Aqbalatil fitan ka qita'il laylil muzlim." Annabi ya ce fitintunu ne ga sanan sun faru kamar wani yankin duhun dare. Fitintunu ne da ba a san iyakarsu ba, ba a san inda za su tsaya ba, ba a iya gane gabansu da bayansu. Sun dumfaro al'umma, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ice: "Yatba'u awwaluha akhiraha." Ice musiban nan ƙarshenta yana bin farkonta. Me Annabi sallallahu, farkonta yana bin ƙarshenta, me Annabi yake nufi? Ba ta ɗaga ƙafa, da wata ta fita, an fita daga wata musiba, wata za ta shigo. Daga an fita daga wata musiba, wata za ta shigo. Daga an fita daga wannan sai wannan. Ana fita daga Boko Haram sai aka fada cikin kidnapping. Ana ƙoƙarin fita daga kidnapping, ana neman fada cikin Lakurawa. Ana fita daga nan ana hwaɗa nan, ana fita daga nan ana hwaɗawa nan. Shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wato ainihin aqbalatil fitanu ka qita'il laylil muzlim yatba'u awwaluha akhiraha. Yace: "Al-akhiratu sharrun min al-ula." Wannan karatun da yawa har a ɗaliban ilimi ba sa gane masa. Annabi ya ce kuma fitinar ƙarshen ita tafi tsanani fiye da ta farko. Bi ma'ana, duk fitinar da kuke ciki yanzu, in kun fita daga ciki, tabbas wata za ta zo, kuma in wata ta zo sai kun ce gara wannan. Lokacin da muke cikin musibar gwamnatin Muhammadu Buhari, ai musiba ce, mutane sun tsinci kansu cikin kunci da tsadar rayuwa da matsi da tashin hankali. Muka dinga cewa in ya tafi musibar ta tafi, kuma ya zo ya tafi, sai kuma wani ya zo. In tsakani da Allah, abinda Annabi ya faɗa bai tabbata ba? Ba gashi ba, wannan ɗin ashaddu min al'ula, ita tafi tsanani fiye da ta farko. Muhammadu Buhari ya tafi ya bar shinkafa ba ta kai 2,000 ba, yanzu ana siyan ta naira 4,000 da wani abu. Ya tafi ya bar man fetur a farashin gwamnati naira 190 da wani abu, a gidajen 'yan cuwa-cuwa 230 da wani abu, yanzu muna siyan sa naira 1,000 da wani abu. Nawa ya tafi ya bar man kuli? Naira 100 kaza ne, yanzu naira 2,000 da kaza muke siyansa. Nawa ya tafi ya bar kwanon rufi?
Yanzu wajen 70,000, 80, wajen 100 ake siyan kwanan rufi banda. Nawa ya tafi ya bar kaza, nawa ya tafi ya bar kaza. Jiya jiya fa, ba yau ba. Jiya jiya kai, ba shekaran jiya ba. Yaushe ne Buhari ne ya gama mulki? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yatba'u awwaluha akhiraha, ice al-akhiratu sharrun min al-ula. Summa aqbala alayya. Abu Muwaihiba ice sannan Annabi sai ya juyo. Wannan fa magana di ya kalli kabarurruka ne yana magana da su. Sai kuma ya juyo ya kalli Abu Muwaihiba ya ce, ya Aba Muwaihibata, ya kai Abu Muwaihiba, inni qad utitu mafatiha khaza'inid dunya wal khulda fiha. Ice an bani mabuɗan taskokin duniya da kuma dawwama a cikin duniya. Summal jannata, sannan bayan na dawwama a duniya, in an tashi alkiyama kuma in shiga aljanna. Wa khuyyirtu baina zalika wa baina liqa'i rabbi azza wa jal. Sannan aka bani zaɓi, ko dai taskokin duniya, kuɗi, in yi abin da nake so a duniya kuma na rayu har abada, kuma in Allah ita shi kiyama in shiga aljanna, ko kuma yanzu a karɓi rayuwata na gamu da Ubangiji na na shiga aljanna. Aka bani zaɓi a cikin guda biyun, ya kai Aba Muwaihiba. Kaga kenan Annabi ashe a gurare daban-daban ya ba wa sahabbansa labari cewa fa zai bar duniya. Abu Muwaihiba da ya ji wannan magana, Abu Muwaihiba ice sai na ce da manzon Allah, bi abi wa ummi, fansar ka uwata da ubana, fa khuz mafatiha dunya wal khuld fiha thumma al janna. Ya manzan Allah, ka ɗauki tabbata a duniya da mukullan taskokin duniya, sannan kuma daga baya ka shiga aljannan, ya Rasulallah. Me isa Abu Muwaihiba yake wannan maganar? Saboda baya so mu rabu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda rabuwa da manzan Allah rabuwa da masoyi ce, masoyin da babu kamansa. Hankali zai tashi, zuciya za ta raurawa, a fita daga hayyaci. Ice ya Rasulallah, ka zaɓi tabbata a duniya mu ci gaba da rayuwa da kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ji wannan magana ta Abu Muwaihiba ya ce, la wallahi ya Aba Muwaihiba, ice wallahi ba zan zaɓi zama a duniya ba ya Aba Muwaihiba. Laqad ikhtartu liqa'a rabbi azza wa jalla wal janna. Na zaɓi gamuwa da Ubangiji na, na zaɓi gamuwa da in tafi in je in shiga aljanna, ya Aba Muwaihiba. Wannan duniyar ba komai bace a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da a ce duniya wata tsiya ce, da Annabi ya zaɓi ya zauna a cikinta. Babu komai daga mata dangin takaici, sai motoci kayan jigila, sai kuɗi kuɗaɗe masu sanya fargaba, sai lafiya wadda ba tabbatacciya ba, sai abokan rayuwa masu fusata masoyinsu. Abin da yake cikin duniya kenan, sai abin da za a ci a bayan gidansa. Babu komai a ciki sai wannan. Shi isa za mu karanta lokacin da Annabi ya gaya wa Fatima, bayan na mutu ke za ki fara gamuwa da ni a cikin iyalina, sai ta ji daɗi, saboda ta je ta rayu a barzakh ita da manzan Allah ya fi wannan duniya. Saboda su sun gane karatun, sun gane da ta kai ƙimar fuka-fukin sauro a gurin Allah, da bai bar kafiri ya sha koda makwarwar ruwa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na zaɓi gamuwa da Ubangiji na. Sannan Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi sai ya yi wa 'yan makabartar Baƙi addu'a, thumman sarafa, sai ya dawo gida. Abu Muwaihiba ice tun daga wannan rana kuma Annabi sai ya fara rashin lafiya. Muhammad bin Ishaq yana da ruwayar hadisi ta hanyar Aisha radiyallahu anha. Aisha ta ce raja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min al-Baqi, ta ce Annabi ya dawo daga makabartar Baƙi, fa wajadani wa ana ajidu suda'an fi ra'asi, sai ya zo ya same ni ina ciwon kai.
Aisha ta ce Annabi ya zo isame ni ina ciwon kai, ina cewa wa ra'asa, wayyo Allah kaina. Annabi ya ce da ni, a'a Aisha, ni dai wayyo Allah kaina, ni ma kaina ciwo yake ya Aisha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ke Aisha, yanzu ba zai burge ki ba, hankalinki ba zai kwanta ba a ce ki riga ni mutuwa, na binne miki wanka, na shirya ki, na miki sallah, na binne ki? Aisha ta ce, a'a a'a, ai idan aka yi haka mutuwa zan yi na barka, ka je ka kawo wata matar ɗaki na ku tare da ita, ban yadda ba, in ji Aisha. Aisha ta ce fatabassama Rasulullah, sai Annabi ya murmushi, bai ce mata komai ba. Aisha ta ce haka ya ci gaba da wannan ciwon kan, duk da haka yana rabon kwana a tsakanin matansa, ba shi da lafiya, amma haka ake tagaigayarsa, yau kwanan wance ce a kai mata shi, yau kwanan wance ce a kai masa shi. Aisha ta ce hatta ta'azza bihi fi baiti Maimuna, har lokacin da ciwo ici ƙarfinsa yana gidan Maimunatu bintul Harith, matarsa da ya aura ta ƙarshe, bai ƙara aure ba bayan Maimunatu bintul Harith. Yana gidanta ciwo ya tsanani, Annabi sai ya kira matayensa baki ɗayansu, ya tara su a gidan Maimuna, babu wadda bata zo ba. Ya nemi izininsu ayyumar rida fi baiti Aisha, cewa ku yi min izini a yi jinyata a ɗakin Aisha radiyallahu anha. Haka aka suka yi mar izini, suka ce ayi ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Aisha ta ce haka aka ɗauko Annabi, Al-Fadl bin Abbas ya riƙo Annabi ta nan gefen, Ali ɗan Abi Talib ya riƙo shi ta nan gefen, suka ɗauko shi baya iya takawa, tana ta ce ta huɗu ƙadamahu, ƙafarsa tana jan ƙasa, suna jan sakir, haka aka ɗauko Annabi aka kawo shi gidana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwanta, ciwo ikwantar da manzon Allah ta kai ya fara suma saboda tsananin ciwon kai, sai da ta kai ɗan kwalin da bandanar da take kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗaura kansa, in ka taɓa kan duk da gashinsa da ɗaura kan da aka yi, zafi za ka ji sai ka ɗauki hannunka. Ya ce dama ni in zan yi zazzaɓi ana ninka min zazzaɓin ɗayanku ne. Wanda yake zazzaɓin Ebola ko mafi zafin zazzaɓi, to in Annabi zai yi zazzaɓi shi ninka mar biyun wannan ake, saboda shi babba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ciwo ya kwantar da shi, ciwo ya yi tsanani. Wannan kuwa kawo shi da aka yi ciwon nan ya yi tsanani, ana sauran kwana 5 ne Annabi sallallahu alaihi wasallam zai bar duniya. Kamar yadda Dr. Mustapha Al-Murad a cikin littafinsa Siratul Rasul ya tabbatar da haka ɗin. Imamu Ahmad ya yi ruwayar hadisi ta hanyar Aisha, take cewa ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi maradihi, wani lokaci da ciwon ya yi tsanani yana kwance a gida, saura kwana 5 ya bar duniya, ya yi wa mutane sallah, yana gida ana jiransa a masallaci. Ya ce wa Aisha, ku ɗebo ruwa ku zo ku yi ta kwara min, ko zan samu sauƙi na tashi na fita na je wajen sahabbaina. Aisha radiyallahu anha ta ce muka dinga kwara masa ruwa, muka dinga kwara masa ruwa, har sai da ya ɗaga mana hannu yana ce mana ya isa haka, ya isa haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lallaɓa ya tashi ita fi masallaci. Ya je masallaci kansa yana ɗaure da bandana, ya zauna a kan mimbari, kamar yadda Imamul Bukhari ya yi ruwaya ta hanyar Abu Sa'id Al-Khudri, ya ce anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama jalasa alal mimbar, Annabi ya zo ya zauna a kan mimbari, faƙala ya ce inna abdan khayyarahu Allahu baina an yu'tiyahu min zaharati dunya ma sha'a.
Annabi ya hau mumbari ya ce wani bawa ne, sahabbai sun taru, Allah ya bashi zaɓi, izaɓa Allah ya bashi ƙyale-ƙyalar duniya da arzikin duniya, wa baina ma indahu, ko kuma a'a, Allah ya karɓi rayuwarsa ya tafi zuwa gare shi, wanne yake so? Allah ya bawa wannan bawa zaɓi. Fakhtara ma inda, sai wannan bawa ya zaɓi abin da yake wajen Allah. Abu Sa'id Al-Khudri ya ce Annabi yana faɗar wannan maganar sai Abubakar ya fashe da kuka. Abubakar ya fashe da kuka. Ya ce fadaina ka bi aba'ina wa ummahatina, fansar ka iyayenmu mata da mazan za mu ba da su duk su mutu, kai ka zauna ya manzan Allah, saboda barinka duniya musiba ce wadda babu irinta ya manzan Allah. Nabi sallallahu alaihi wasallam a wata ruwayar ya ce ala rislika ya Ababakar, ba a hankali ya Abubakar, bari wannan zance, abin da kai a baya dai kayi, amma yanzu kam lallai za mu tafi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sauran sahabbai sai suke mamaki, suke cewa ku duba wannan tsohon, wai Sayyidina Abubakar, ku kalli wannan dattijo, kawai dan Annabi ya ba da labari wani bawan Allah, Allah ya ba shi zaɓi ko ya zauna a duniya ko ya koma zuwa ga Allah, bawan ya zaɓi ya koma zuwa ga Allah, to me kuma na kuka a ciki? Abu Sa'id Al-Khudri ya ce ayya, ashe ba mu gane ba, ashe Annabi ne wannan bawan. Abubakar ya gane Annabi zai bar duniya ne sai ya fashe da kuka. Ice wannan ne ya sa muke cewa Abubakar ya fi mu ilimi, ya fi mu fahimta da sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da Annabi ya yi magana Abubakar yake ganewa. Abu Sa'id Al-Khudri ya yi bayani na falalar Sayyidina Abubakar da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake girmama Sayyidina Abubakar. Ya ce wa kana Abubakrin huwa a'lamana bihi, ice Abubakar ya fi mu sanin manzan Allah. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kuma Annabi yana cewa inna min amannin nasi alayya fi suhbatihi wa malihi, ice kuma wanda ya fi kowa kyautata min dangane da abota da ni da kuma a cikin dukiyarsa Ababakrin shine Abubakar. Ba wanda ya kyautata min akan kansa, ba wanda ya kyautata min da dukiyarsa kamar Abubakar, in ji manzon Allah. Ya ce walau kuntu muttakhizan khalilan min ummati, da a ce zan riƙi wani badaɗi a cikin al'ummata bayan Allah, ice lattakhastu Ababakrin, da Abubakar zan riƙa a matsayin badaɗi. Sai dai matsalar na riƙi Allah a matsayin shine badaɗi na, shi kuma Allah ba a haɗa shi da abokin tarayya. Sai dai ‘yan uwantakar musulunci tana nan. Annabi ya ce la yabqayanna fil masjidi khawkhatun illa khawkhatu Abi Bakrin. Annabi ya ce duk wanda ya zuro da ƙofarsa masallaci, yake shigowa masallaci daga gidansa kai tsaye, a toshe waɗannan ƙofofin gaba ɗaya in banda ƙofar Sayyidina Abubakar. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan zama ɗin saura kwana 5 ya bar duniya, ya sanar da su cewa zai bar duniya. Tattaunawa akan rashin lafiyar manzon Allah wanda muka yi mata take da ban kwana da masoyi, za mu yi ta ne episode episode, silsila ce, Juma'a 2, 3, 4, 5 zuwa lokacin da za mu riskiran da manzon Allah ya bar duniya. Insha Allahu sati mai zuwa za mu ɗora a cikin wato ainihin tattaunawa kan rashin lafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah muke roƙo isadar da mu da manzon Allah in mun bar wannan sarari. Allah ya ji kanmu, ya yafe mana kusakuranmu, ya kankare mana zunubanmu. Allah muke roƙo ya ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasarmu. Allah ya sassauta mana matsin rayuwa da kunci da tashin hankali da ake rayuwa a ciki. Allah ka tabbatar mana da tsaro a cikin al'umma. Allah ka riƙe hannayen shugabanninmu zuwa ga su taimake mu, ko ka riƙe hannayensu daga kada su cuce mu. Allah in za su taimake mu ka taimake su su taimake mu. Allah in za su cuce mu Allah ka hana su su cuce mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.